Abubuwa dai na cika baki nasa a cikin diwani ba masu da iyaka, domin akwai abubuwa na kururu ta kai wanda babu ɗanɗano ko ƙanshin tawalu'u a cikinsa, kamar yadda yake cewa marartu bi hubbil Mustafa duna ghairihi walau Ummu Kulsuman walau kana Maryama. Wai ya maraita ko yayi fintinkau bi hubbil Mustafa da ƙaunar Annabi duna ghairihi kuma bayan waninsa, ya fi Ummu Kulsumu, ya fi Maryamu. To haka nan da abubuwa dai da yawa.
Lawan ya fuskanci cewa su yan dariga su ne suke baiwa Annabi kariya. Saboda abin da yake dangane da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yan dariƙu suka tasan mai shine yanzu dawo kan Shehu Ibrahim kuma. Wai Shehu Ibrahim ya faɗi waɗannan maganganun da ya faɗa dangane da Shehu Ibrahim, har yake cewa wai Shehu Ibrahim na cika baki da waye da sauransu, yana yin abin da babu tawazu a janibin manzo Allah. Wai Shehu Ibrahim yake wannan magana. Sannan sai kawo wani baiti wanda wannan baitin duk diwanin Shehu Ibrahim babu wannan baitin, duk diwani. Amma bari mu shiga cikin abin da ya faɗa, wai marartu bi hubbil Mustafa duna gairihi. To kaga wannan kalmar marartu bi hubbil Mustafa duk diwanin Shehu Ibrahim babu wannan. Kuma abin da zai bani mamaki, ya bani kunya, ya bani kunya, ya daure min kai, shine yanda malamin nan ya fasara kalmar marartu, yanda ya fasara marartu, wanda marartun nan ko yaro dan ƙarami dan shekara 2 ko 3 ga tambaye shi me ma'anar marartu, wallahi ya sani. Amma ka ji marartu yanda ya fasara, ya mata fasara guda biyu, ita kanta marartun ya mata fasara biyu. Wai ya maraita, marartu fa, marartu fa, la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Marartu wai ya maraita, yayi fintinkau, fasara biyu ya mata. To a wannan fasarori guda biyun wanne ne gaskiya a ciki? Ko ɗaya babu gaskiya. Ita kanta tukunna kalmar baiti ɗaya ya jawo amma kuskure bakwai ne a ciki. Baiti ɗaya ya jawo amma kuskure bakwai, banda na fasara fa, kuskure kawai wajen jan baitin guda bakwai. Wai maratu bi hubbil Mustafa na maraita, maratu fa, maratu fa, kalmar maratu, marartu, wai na maraita, na yi fintinkau. To wani za mu ɗauka ciki? Sannan sai ce bi hubbil Mustafa duna gairihi wal ummu kulsumin wa law kana Maryama, wai na maraita ko na yi fintinkau da san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na wai ya ce walau Ummu Kulsumin walau kana Maryama, sai ce na fi Maryam, na fi Ummu Kulsum. Fasaran kenan. To ga abin da Shehu Ibrahim ya faɗa cikin diwaninsa, diwanin da yake hannun mu, diwanin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Shehu cewa yake yi, fa athartu hubbal Mustafa duna ghairihi, na zaɓi soyayyan abun zaɓi. Kaga cikin kalmominsa shi ba yana wai wai a cikin wannan wai ba ɗanɗano na ladabi. To a wannan kalmar ma kawai ya fitar da abin da kake nema. Ladabi kake nema, yanda mutane za su suna kiran kaza kaza, ana kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam da gayan sunansa. Shehu Ibrahim ba haka yake ba. Fa athartu hubbal Mustafa, Mustafa zababbe ne kuma abun zabi, zababbe a wajen Allah, zababbe a wajen bayin Allah. Kaji yanda Annabi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ne yake ambato, yake mu'amalantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai ya ce walau Ummu Kulsumin walau kana Maryama, yace ko da ƴata Ummu Kulsum ce. Ummu Kulsum ɗin nan fa ƴar Shehu Ibrahim ce, sai da Maryam ɗin nan fa ƴar Shehu Ibrahim ce. Amma Shehu ya ce ko da ƴata, shi cewa yake walau Ummu Kulsuman ma, kaga nan ma kuskure ne, nan ma walau Ummu Kulsuman, nan ma kuskure ne, walau Ummu Kulsumin walau kana Maryama. Na zaɓi soyayyar Annabi Muhammadu, na zaɓi son Annabi ba wani Annabi Muhammadu ba. Kai ko da ‘'yata Maryam ce, ko da ‘'yata Ummu Kulsum ce, ‘'ya'yansa ne na cikinsa, ya ce na zaɓe ku. Wannan kuma hadisi ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa iman ɗinku bare cika ba har sai ya so ni fiye da ‘'ya'yansa da iyayensa da dukkan mutane baki ɗaya. So Shehu Ibrahim ya zaɓi son Annabi akan ‘'ya'yansa. Wallahi akwai wanda bai zaɓi son, akwai wanda fifita son ‘'ya'yansa akan Annabi Muhammadu. To sai wuce wannan baitin, ga baiti a gaba, ga baiti a baya, wanda zai ƙara tabbatar da abin da Shehu Ibrahim yake faɗa. Abin da Shehu yake faɗa a gaba cewa yake yana rantsuwa da Allah, fa wallahi ma fil qalbi hazzul li ghairihi.
Yace wallahi fa wallahi ina rantsuwa da Allah, ma fil qalbi hazzun li ghairihi, babu hazzun li ghairihi, rabon wani manzan Allah, rabo na wani manzan Allah, rabo na soyayyar wani annabi Muhammadu, ma fil qalbi, ya ce wallahi baya zuciyata. Yace baya zuciyata. Kai Shehu ya ce to bari ku ji karatun mutum ku shi fili. Fa gairu rasulillahi laysa li ta'alama, wani annabi Muhammadu ma, fa gairu rasulillahi, wani annabi Muhammadu, wani annabi sallallahu alaihi wasallam, Shehu ya ce laisa, wallahi babu shi. Ban ni ban gan shi ba, ban ga wanda zan so zan bi kamar annabi ba. Kai laisa babu, li ta'alama, dan ka sani, Lawan Triumph, dan kai ka sani, li ta'alama, dan kai ka sani. Shehu radiyallahu ta'ala anhu, mutumin da yake cewa a fa waqti wa sa'ati saraftu li zikrihi salatan wa madhan minhu qarsirtu jailama. Na fa waqti wa sa'ati, da lokacina da sa'o'ina da awoyina da mintotina da sakannina, saraftu li zikrihi, na maida wannan na juya su sun koma ambatan annabi Muhammadu ne. Salatan wa madahan, ina yabon annabi Muhammadu, ina mi salati. A wani baitin Shehu yana cewa fa in tas'aluni an habibi wa sayyidi, in ka tambaye waye masoyina, waye shugabana, in ka tambaye ni, fa in aka tambaye ni waye masoyinka, an habibi wa sayyidi, waye a shugabanka, waye kuma masoyinka, Shehu ya ce to faɗa. Karatu ya kare. Shehu Ibrahim, Allah ya saka maka da alkai. Faɗa, ya ce annabi Muhammadu ne kawai. Faɗa, an gama karatu. Baka san ɗaha ba, ya ce to habibullahi, wannan masoyin nan na Allah, malgairu, Shehu ya ce ba wani ba, ma ba wani ba, wa ma ba wani ba. Mallan Triumph, ka riƙe wannan, ka riƙe wannan. In ka shiga wannan fagen za mu baje ka, wallahi a wannan fagen za mu baje ka da hujjoji. Ka bari mu gama wancan dagar mu zo, in diwani za ka ɗauko, ka ɗauko ka sa, za ka sha mamaki, wallahi sai ka raina kanka, wallahi sai ka raina kanka. Mu ba burin mu tozarta mutum ko wani abu ba, mu ma dama ba mu iya ba, ba mu iya ba, mun san ba mu iya ba kuma ba mu kai ba. To amma kaman kai yanzu zaka zo kana fassara wai an ce fa asartu hubbal Mustafa, kace marartu bi hubbil Mustafa, marartu ma da kazo baka iya fassara baka fassara shi daidai ba.